Tawagar masoya, 'yan uwa da abokan arziki kenan suka ziyarci wasu daga cikin shugabanni da dattawan jam'iyyar APC a garin Ƙauran Namoda domin bayyana ra'ayin Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji akan neman takarar ɗan majalisar jiha a yankin Ƙaura Namoda ta Kudu a zaɓen cike gurbin da zai gudana a watan gobe. Tun da fari dai tawagar ta yada zango ne a gidan shugaban jam'iyyar APC ta garin Ƙauran Namoda, Alhaji Sule Gabaki Ƙaura, domin bayyana masa aniyar wannan matashi. Da yake gabatar da ƙudurin, Honorable Abdulrahman Idris, ɗan masanin kasuwar daji, ya bayyana cewa jam'iyyar APC ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin zaƙulo haziƙin matashin da zai iya lashe wannan zaɓe. Ya ƙara da cewa la'akari da yadda jam'iyyar APC ke daɗaɗa ma al'umma duk da rashin gwamnati a hannunsu, ya bayyana Honorable Kamilu Sa'idu a matsayin ɗan takarar da ya cancanta a baiwa wannan dama.
To akan wannan tawaga take tafe wajenka, mai girma ciyaman, domin ta rakko ɗan ɗanmu, abokinmu, ƙaninmu ko yayanmu wanda a tare da mu, wanda duk jama'ar da ka gani nan sun gamsu cewa yana iya jagorancin nan kawai da aka neme shi. Bisa ga wannan muka ga ba abin da ya kamata mu yi bayan mu yi ƙoƙari mu zama na farko wurin sahowa mu sanar da uwar jam'iyya, domin duk fafutukar da ka kai ta harkar zaɓe, to jam'iyyar ka ita a gaba. Bisa ga shugabancin da Allah ya baka nata, shi yasa muka yi tawaga mu rakko wannan ɗan takara ya zo wurinka ya sanar da kai.
Da yake mai da jawabi, shugaban jam'iyyar APC ta Ƙauran Namoda ya ce tabbas jam'iyyar APC za ta shiga wannan zaɓe kuma za ta yi nasara. Wannan ne ma ya sa ya kira ga dukkan 'yan takarkari daga sassa daban-daban da su duƙufa wurin roƙon Allah domin samun wannan biyan buƙata.
Don kai ɗan siyasa, kai da ka hito yanzu, to a taƙaice an yi yawon siyasa da kai kuma an yi ta da kai. Yanzu Allah ya kawo ka kuma ga wannan tahiya wadda ta zama da goyon baya haka, yanzu ko taka ka nema.
Lokaci ne.
To abin da zan gaya ma, Allah ya baka wannan kujera, don Allah ka ba da ita. Mu kan mu muna da na gaba gare mu, ba abin da muke iya. To don haka a taimaka ma mutane kuma tsakani da Allah. Yanzu ga jama'a nan, yarori, matasa da mata duk sun taho. Amma kana samu sai ka koma haka can ka samu babban dutsen kwatarkwashi ka koma sama.
Wannan gwamnati bana alheri.
Irin wannan abubuwa su ne abba musu. Saboda da irin su ake samu ƙasa gada yanzu ba mu halin da muke ciki. To ina kira gare ku matasa, duk wanda ya shiga takara ko da ta kansila ce, ya tsaya ya tsakanin shi da Allah. Ya taimaka mutanen da yake tare da su, ya taimaka ma na gaba garai. Abin da muke fata kenan.
Da yake jawabi a madadin Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji kuma shugaban yaƙin neman zaɓe, Alhaji Ambasada Alti Ɗahiru Tudun Ɗan Isa, ya jaddada kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar manufar Wambai. Ya ƙara da cewa idan har ana buƙatar nasara a wannan zaɓe, to ba shakka Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji ne ya cancanta a tsayar.
Ba wurin da zan cewa in ci gaba da wani bayani ba. Duk abin da zan faɗi nan, wanda mun ka zo wurin shi ya san wa an Wambai, ya san me Wambai ka yi a jam'iyya, ya san wani taimako Wambai ka yi a jam'iyya. Sannan ina tabbata ma wagga magana da nake son in faɗi na in ƙara faɗi nan wurin. Duk ɗan takarar da zai zo nan wurin yanzu ba za ka ga matasa irin waɗanda ba. Kowane irin matasa da ka sani, Wambai kowace mazaɓa babu inda za ka shiga baka ga matasa irin haka ba, dattawa da maza da mata. Duk inda Wambai ya bi sai dai ka ji ana sai Wambai. In dai ana son sauƙin talla a yi zaɓe a ci zaɓe, to a tsaye da Wambai. Shi ne alheri gare mu Ƙaura ta Kudu da Ƙauran Namoda local government. Domin ba wai wannan kujera Wambai na biɗatta ba, ko mu mun kira shi domin ya zo ya takara, ya yi takara ya same ta don al'ummar Ƙaura ta Kudu. A'a.
Al'ummar Ƙauran Namoda gaba ɗaya sai sun amfana da wannan kujera insha Allah. Don haka kai ka sani, mu mun sani, dattawan ga sun sani, duk wanda annan ya sani, kai ka sani, Wambai dai abun alheri ya shika game ga jam'iyyar APC. Duk ya tayayyo harkoki ne na kasuwa ne, sai ya rabo ya taho ya taimaka ma al'umma. Don haka zan tsaya a nan saboda akwai zahi, dattawan ga na ga hita suka yi wasu.
Shi ma a nasa tsokaci, shugaban jam'iyyar APC a ɓangaren Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Alhaji Umar Ishaq Buzu, ya bayyana jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar da talakawa ke ƙauna da kuma shauƙin mulkinsu. Haka zalika ya yi kira ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar APC da su kwantar da hankalinsu, domin kuwa yana da yaƙinin za su yi nasara.
Wambai lokacin da ya kaddamar da kaya ga azumi, na yi wani jawabi yana nan wanda na ce Wambai al'umma ka tabbatar da mutum, mun zo mun gani mun shaida, to kuma Allah ya kawo ga gaba. To kuma muna da yaƙini haka Allah, in Allah ya yarda, Wambai ka zama da izinin Allah. Saboda haka da bakin sadda wannan abu ya faru, akwai wani babba wanda ya min magana, ya ce min, "Tuwa ga kujera ta faɗi, me kake gani ga kujera?" Ya ce, "To, kowa da kukan yana so amma kowa namu ne, ba mu da bare." Amma dai wa kujera ba dan kadara ta lahiya ba, tun sadda an ka neme ta muna ganin ta Wambai ce. To kuma haka Allah ya shirya, mu gaba kuke gare mu kuma muna da ƙanana, amma mun nan bakin ɓangare na ni abin da ya kasa. To mu dai Wambai mun tabbatar mai da kujerar nan da yawun mu in Allah ya bashi.
Taron dai ya samu halartar dandazon matasa magoya bayan jam'iyyar APC daga yankin Ƙaura Namoda ta Kudu, dattijai, shugabannin jam'iyya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton.